Allah ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا. وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا. عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا. إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا.
Wa yatufu alaihim mukhalladun, su yan aljanna yatufu alaihim wildanun, waɗansu yara na kai kawo a gare su, su waɗannan yara mukhalladuna dawwamammu, waɗanda suke cikin shekaru na ƙuruciya, ba za su girma ba, ba za su tsufa ba. A haka Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai dawwamar da su don ni'imtar da su 'yan aljanna. Waɗannan yara su ne za su rinka yi musu hidima da kai kawo, shine ya tsufa alaihim wuldanun mukhalladun bi akwabin wa abariqa wa ka'sin min ma'in. Waɗansu malamai suka ce ma'anar mukhalladuna wato waɗanda aka yi musu ado, domin at-takhlid yana zuwa da ma'anar at-tahliya, wato yin ado ko yin kawa. Idza ra'aytahum, idan ka hangi waɗannan yara, hasibtahum lu'lu'an mansura, sai ka yi tsammanin lu'lu'u ne wanda aka barbaza shi. Kasancewar lu'lu'u dutse ne ko wani sinadari ne daga ƙasa mai kyalli da ado, ko musamman cikin duhun dare idan aka watsa shi sai ga yana ɗaukan ido. To haka waɗannan yara suke. Malamai suka ce a cikin nan gurin akwai izina ko nuni bisa ga cewa ne sai ba da ma'anar lu'lu'an mansura din kenan, kamar suna tare da wannan na can na kaza, wannan yana can yana yin kaza. Wa idza ra'aita thamma, idan har ka hango ita gidan aljanna din kai mai karatu, ra'aita na'iman, to zaka hango wata irin ni'ima wa mulkan kabira, da kuma mulki wanda yake kasaitaccen mulki, babban mulki kenan. Aliyahum thiyabu sundusin khudrun, a wata qira'a alihim thiyabu sundusin khudrun wa istabrak, wato su yan aljanna alihim akan su akwai thiyabu sundusin, tufafi na ma'adani na alharir, khudr wanda yake kore mai ban sha'awa, wa istabrak da kuma dai wani alharir din. Wato da sundus da kuma istabrak dukansu kowanne ma'adani ne na alharir, sai dai shi sundus wato siriri ne, ba ya da kauri sosai, galibi ana yin tufafi yar ciki ne da shi kamar singlet. Amma shi istabrak wato ma ghaluza min ad-dibaj kenan, wanda yake da kauri, galibi ana yin tufafi ne da shi na waje wanda ake sawa daga sama. To yan aljanna duk za su ni'imtu da irin waɗannan tufafi masu bankaye, sundusun khudrun wa istabrak. Wa hullu asawira, kuma an yi musu ado da asawira mundaye, wato jam'i ne na aswira, wato aswira ita ce munduwa, min fidda, waɗannan mundaye na azurfa za a yi musu ado da su. To wannan baya cin karo da faɗin Allah ta'ala a wani wurin, yuhallawna fiha min asawira min zahabin wa lu'lu'an wa libasuhum fiha harir, saboda aljanna din matsayi matsayi ne, waɗanda suke nan matsayinsu shine a yi musu ado da munduwa na azurfa, waɗanda suke can matsayinsu ya kai a yi musu ado da munduwa na zinariya. Ka ga zinari ya ɗara azurfa kima da daraja. To haka matsayin wanda aka yi wa ado ɗin da zinari ya ɗara matsayin wanda aka yi wa ado da wato ainihin azurfa. Wa saqahum rabbuhum sharaban tahura, Ubangiji zai shayar da su sharaban, wani abin sha, tahuran wato tsarkakakke, wato wanda bai garwaye da komai ba, babu kura tattare da shi, yanayinsa baya canjawa, in ruwa ne ghairi asin, in madara ce lam yataghayyar ta'amu, kowane irin abu a cikin aljanna a gyare yake a kimtsi, shine sharaban tahura. An fahimta ko? Wato kaga idan muna bin diddigin ayoyin da suke maganar ni'imomin yan aljanna, sun kasa su ne manya-manyan kashe-kashe guda huɗu, ƙarƙashin su kuma akwai kashe-kashen daban, amma dai manya-manya guda huɗu.
Na farko ni'ima ta al-ma'akal, abinci, wanda aka ce wala mi tsairin mimma yashtahun. Sannan na biyu ni'ima ta abin sha, an gane ko? Kaga a nan gurin wa saqahum rabbuhum sharaban tahura. Sannan ni'ima ta uku ta almalbas, tufafin daurawa kenan. Kaga alihum thiyabu sundusin khudrun wa istabrak wa hullu asawira min fidda wa saqahum rabbuhum sharaban tahura. Sannan kuma almankih, wato mace ta zama wadda za ta ɗauke wa mutum kewa. Wannan su ne manya-manyan ni'imomi ko a gidan duniya. Dukkan wanda ya fatauci ko ya yi aiki ko ya nemi dukiya ta halal ko ta haram, abin da yake so kenan, me zai ci, me zai sha, me zai daura, kuma wace mace zai samu ta ɗauke masa kewa. To duk kowanne na gidan aljanna sai aka ƙawata shi ta yadda kololuwar abin da dan adam zai samu na duniya bai kai kashi 1 cikin 100 na irin wannan abin a lahira ba. In tufafin ne, in matar ce, kaga sun sha bamban. Ta gidan duniya ba azwajin mutahhara bace, amma ta aljanna walahum fiha azwajun mutahhara, hurun inin ka amsalil lu'lu'il maknun, kawa'iba atraba wa ka'san dihaqa, haka suke. Amma na nan gidan duniya ko sai dai bisa alal larurati abin da aka samu kenan, kuma baya dawwama, dole zai canja. In mace ce duk kuruciyarta watan wata rana za ta canja. In tufafi ne yadda ka sa kana tunkaho da shi wata rana zai tsufa. To haka al'amuran aljanna su kuma ba haka suke ba, wato sun canja da yadda aka san su a duniya. Sai Allah ce mai
إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا.
Jamil, inna hadha kana lakum jaza'an, inna hadha lalle abin nan da aka ambata muku, kana lakum jaza'an, ya kasance sakamako ne a gare ku saboda irin ayyukanku da kuma imaninku. Wa kana sa'yukum mashkura, aikin da kuka yi a duniya ya kasance mashkuran, karɓaɓɓe. Al-mashkur bi ma'ana al-maqbul, kamar da waɗansu malaman tafsiri suka ce karɓaɓɓe kenan. Waɗansu malaman suka fassara mashkur da cewa ai wato musaban alaihi, abin yi wa lada ne, aikin ku ya kasance aiki da za a bayar da lada a kansa.
إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا.
Ubangiji ya ce inna nahnu nazzalna alaikal qur'ana tanzila. Inna nahnu, lalle mu ne, nazzalna alaikal qur'ana, muka saukar da alqur'ani akan ka tanzilan, matuƙar saukarwa. Wato mun saukar da shi kashi kashi, aya aya ko adadi adadi na ayoyi, gwargwadon yadda hikimar hakan ta tabbata. An fahimta ko? Wato abin da wannan ke nufi a nan gurin shine abin da ayoyi suka kunsa na alwa'ad wal wa'id. Alwa'id wato maganar wuta da Allah ce inna a'tadna lil kafirina salasila wa aghlalan wa sa'ira. Alwa'du wato kuma shine ni'ima, innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura. Abinda ayoyin nan suka kunsa ba wai zance ne da kai ka kirkiro shi daga karan kanka ba, ba kuma zance ne da wani mutum ya sanar da kai ba, kamar yadda kafiran Makka suke cewa inna ma yu'allimuhu bashar, ba kuma asatirul awwalin bace ba, wato ta na mutanen farko. A'a, wahayi ne da mu muka saukar maka. Shine ma'anar inna nahnu nazzalna alaykal qur'ana tanzila, lalle mun saukar da alqur'ani akan ka saukaswa. Fasbir li hukmi rabbika, kayi haƙuri da hukuncin Ubangijinka. Abinda ake nufi da hukuncin Ubangiji qada'u rabbik, abin da Allah ya zartas zai same ka na cutarwa mutanenka gare ka, da su zage ka ko su yi maka ba'a ko su siffanta ka da wauta ko rashin hankali, duk wannan Allah ya kaddara, sai an faɗa maka haka sai ka yi haƙuri don hakan ya zanto sanadiyyar ɗaukaka darajarka. Wala tuti minhum asiman aw kafura, cikin su kar ka yi biyayya ga dukkan wanda yake asim, wato mai sabo, aw kafuran, ko mutumin da ya kafirce ma Ubangiji. Allah madaukakin sarki ya san manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam bai zai biyayya ga dukkan wani mai sabo ko dukkan wani kafiri ba, amma magana ce da ake faɗa domin mu ɗaiɗaikun al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ta yi wani ya rudu da wani wanda yake mai sabo ko kafiri, in yana da mulki ko in yana da wani ci gaba na duniya, har ya shata maka wata hanya da zaka bi a cikin rayuwa ka ƙyale tafarkin manzon Allah. To hakan kuskure ne. Wadhkuru isma rabbika Bukratan wa asila, sannan kuma ka ambaci sunan Ubangijinka safiya da yammaci. Wato da safe ka yi amfani da al'azkar as-sabahiyya, da yamma ka yi amfani da al'azkar al-masa'iyya. Manzon Allah ya tanadan wa al'umma ɗaiɗaikun zikirra da ake yin amfani da su da safe, sannan ya tanadan mana waɗansu daga cikin nau'ika na zikiri da ake amfani. Akwai kuma waɗanda ana karanta su da safe, a karanta su da yamma, kamar sayyidul istighfari, ana karanta ta da safe, ana karanta ta da yamma. Allahumma anta rabbi la ilaha illa ant khalaqtani wa ana abduk wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'at a'udhu bika min sharri ma sana'at abu'u laka bi ni'matika alai wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Hadisi ya tabbata cikin Bukhari, ana karantawa da safe, ana karantawa da yamma. Sannan akwai wanda da safe kadai ake, Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namut wa ilayka nushur. In kuma da yamma ne, Allahumma bika amsayna wa bika asbahna. A madadin ka fara asbahana sannan amsayna inda safe ne, da yamma sai amsayna sannan asbahana. Wa bika nahya wa bika namut wa ilaykal masir, a madadin inda safe ne wa ilaykan nushur. An fahimta ko? Sannan da yamma kuma mutum na karanta bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim, har kafa uku manzon Allah na karantawa da yamma. Waɗannan da waɗansu wanda ba su ba cikin zikirai da suka tabbata daga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, su ake nufi da wannan aya da ire-irenta da Allah ya ce wazkur isma rabbika bukratan wa asila, wato ka ambaci sunan Ubangijinka safiya da yammaci. Ba kai zaka kago zikiri daga karan kanka ba, ba kai zaka zaɓo waɗansu lafuzza ko kalmomi daga taskarka ba, a'a, sai dai ka zaɓo daga taskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk zikirin da ya fito daga bakin da baya ƙarya, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha, shine mafi cancantar zikiri da ya kamata masu zikiri su yi amfani da shi, kuma a bisa ga siffar da manzon Allah yake yi, ba siffar da ake yi a garin ku ba. Wa min al-layli fasjud lahu wa sabbihu laylan tawila. Wa min al-layli, a wani ɓangare na dare, fasjud lahu, kayi sujada ga Ubangiji, wa sabbihu, kuma ka tsarkake Allah din, laylan tawila, a dare wanda yake mai tsawo. To waɗannan ayoyi guda biyu, waɗansu malamai sun ɗauke su a matsayin tasbihi ko zikiri kamar yadda muka faɗa. Waɗansu kuma suka ce abin da ake nufi da tasbihi ko zikiri a wannan aya su ne khamsu salawat tare kuma da qiyamul laili. Da Allah ya ce wazkur isma rabbika bukratan wa asila, bukratan wa asila, wato zaka ambaci sunan Ubangijinka safiya da yammaci. Bukratan ya zanto sallah ta asubahi kenan, wa asila ya zanto wato sallah ta azhar da kuma la'asar kenan. An gane ko? Wa min al-layli fasjudu lahu ya zanto sallah ta magariba da isha'i, dan a wani ɓangare na dare ake yin su. Wa sabbihu laylan tawila, qiyamul layli kenan. Dan Allah ya ce wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Kuma mun karanta a shekaran jiya, ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila. To kaga nan sai aka ce laylan tawila, can gurin kuma qumil layla illa qalilan nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattil qur'ana tartila. Sai Allah ta
إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا. نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا. إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا.
Inna ha'ula'i, lafazin ha'ula'i yana magana ne da kafirai na lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka kuma lafazin yana gaskatuwa akan dukkan mai hali irin nasu ko mai siffa irin tasu. Inna ha'ula'i yuhibbuna al'ajila, lalle su waɗannan kafirai yuhibbuna al'ajila, suna son mai gaggawa, ita ce duniya, ba sa son lahira. Wa yadharuna wara'ahum yawman thaqila, gaba gare su sai su ƙyale wani ne wanda yake mai nauyin gaske, shine yinin ranar tashin kiyama, dan abin da ya kunsa na amsa tambayoyi da hisabi da ƙididdigar ayyuka da kuma tantance makomar ɗan adam. Dukan waɗannan al'amura ne masu nauyi ga mutumin da ya yi tunani, amma su kafirai ko alama ba sa tunanin wannan.
Nahnu khalaqnahum, mu ne muka halicce su inji Allah, wa shaddadna asrahum, kuma muka karfafi wato halittar tasu, muka ba su kwarin jiki da kuzari da kazar-kazar na kaiwa da komowa. Wa iza ina, inda mun ga dama, baddalna amsalahum tabdila, sai mu musanya kwatankwacin su matuƙar musanyawa. Ma'ana shine in ya sha yuzhibukum yati bi khalqin jadid wa ma zalika ala Allah bi aziz. Inda Allah ga dama sai ya canja mu da waɗansu ba mu ba. Inna hadhihi tazkira, lalle wannan aya da abin da ta kunsa na ayoyi waɗanda suka ƙunshi alkawalin gidan aljanna ga bayi waɗanda ake kira al-abrar masu da'a, ko kuma barazana da gidan wuta ga bayi da suka kafirce ma Ubangiji, lalle waɗannan ayoyi tazkiratun, gargaɗi ne da wa'azi. Faman sha'a, dukkan wanda ya so, ittakhadha ila rabbihi sabila, sai ya riki tafarki na shiriya zuwa ga ubangijinsa. Sai ce
وما تشاءون إلا أن يشاء الله إن الله كان عليما حكيما. يدخل من يشاء في رحمته والظالمين أعد لهم عذابا أليما.
Allah ce wa ma tasha'una illa an yasha Allahu. Wa ma tasha'una, babu abin da za ku so faruwarsa kuma ya zanto ya faru din, illa an yasha Allah, sai in Allah ya so. Inna Allah kana aliman hakima, Ubangiji ta'ala ya kasance aliman masani, sannan kuma hakiman mai hikima cikin al'amuransa. Yudkhilu man yasha'u fi rahmati, Allah na shigar da wanda ya ga dama cikin rahama tasa, sai ya arzuta mutum da imani da aqida ta gari da tsayawa akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wazzalimina, amma azzalimai, a nan abin da ake nufi da azzalimina wato kafirai ko masu shirka, domin lafazin zalunci yana nufin sanya abu inda bai dace ba. To ko ba mafi girman zalunci a ban kasa sama da yin bauta ga wanda bai cancanci a yi masa bauta ba, kaga shirka kenan. Ko kuma da'a da biyayya ga wani manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cikin abin da ya ci karo da abin da manzan Allah ya zo da shi, kaga bid'a kenan. Domin yadda mai shirka ya zanto Allah ya sabawa, shi kuma dan bid'a ya kangare wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wazzalimina, su azzalimai, a'adda lahum azaban alima, Ubangiji ya yi musu tanadin azaba wadda take mai radadi. Allah shi tsare mu. Za mu shiga cikin suratul mursalat. Suratul mursalat ita ce sura ta 77, kuma sura ce wadda take mai kiya, tana kunshe da ayoyi guda 50. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya arzuta mu da fahimtar ayoyinta daidai wa daida. Mai Allah ce.
بسم الله الرحمن الرحيم. والمرسلات عرفا فالعاصفات عصفا والناشرات نشرا فالفارقات فرقا فالملقيات ذكرا عذرا أو نذرا إنما توعدون لواقع.
Suratul mursalati, hadisi ya tabbata cikin sahihul Bukhari daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah shi kare da a gare shi. Yace muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wata rana cikin kogon dutse, sai aka saukar da suratul mursalati muna tare da shi. Nan take sai muke koyanta daga bakinsa da dumi-duminta tun kafin ta huce. Ana cikin haka manzon Allah na ɗora mana ayoyin yana karantar da mu muna koya, kawai sai ga wata macijiya ta fito daga wani rami. Da ta fito ya ce sai muka ƙyale karatun muka yi kanta, ita kuma sai ta juya a guji sai ta koma cikin ramunta ta ɓuya. Sai manzon Allah ya ce wuqiyat sharrakum kama wuqitum sharraha, an tsare ta daga sharrin ku kame da kuma aka tsare ku daga sharrinta. Abin nufi dai wannan aya ko wannan sura ta sauka ne katokan abin da za mu fahimta lokaci guda, kamar yadda wannan hadisi ya nuna cikin Sahih Bukhari. Kuma ta sauka ne tun kafin a yi hijira, domin ya nuna a kogon dutse, wanda manzo Allah ya rinka shiga kogon dutse yana buya ko shi da wani adadin sahabbansa a zama da aka yi na Makka, ba wai a zama na Madina ba, a zama na Madina a fili suke. Ina fata an fahimta. Wal mursalati urfa, Ubangiji ya ce ina rantsuwa da al mursalati, yan aike, urfan, waɗanda suke tafe da kyakkyawan al'amari. Abinda ake nufi da yan aike a nan mala'iku waɗanda Ubangiji ta'ala ke aiko su da wahayi. Al'urfu ɗin sai zanto ma'anarsa shine wahayi.
Da Allah ke turowa zuwa ga kowane annabi. Wato da al'urfu da al-ma'ruf da al'arifa duk ma'anarsu ɗaya. Allah ce khuzil afwa wa amur bil urfi wa a'rid anil jahilin ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna anil munkar. Ko ka ce al ma'ruf, ko ka ce al urf, ko ka ce al arifa, a larabci duk ma'anarsu ɗaya, shine kyakkyawan abu. To abu baya zama kyakkyawa ta hanyar tunanin wani ko hankalin wani ko hangen nesan wani, sai abin da Allah ya mayar da shi kyakkyawa ta fuskar wahayi ko manzon Allah ya tabbatar da kyawunsa. Kamar yadda tsabagen tunani kadai baya mayar da abu ya zama mummuna, sai in ayoyi ne ko hadisai na manzon Allah suka ce abu kaza ya zama mummuna. Ina fata an fahimta. Da dai a musulunci ba a yadda ba da at-tahsinul aqli ko at-taqbihul aqli, kamar yadda mu'tazila suke cewa, wato duk abin da tunani ya gane kyawu ko ingancin sa, wai sai a ɗauke shi kyakkyawa, kuma duk abin da tunani ya gane munin sa, to ya kamata kuma a ɗauke shi mummuna. To amma sun yi tuya sun manta da albasa. Shi tunani la yanzabit, baya kadaituwa ya zama tunani ɗaya, domin tunani na daban, naka daban, nata daban, nashi daban. Yayin da kace abu kaza ne mai kyau, lokacin nan wani zai ce shi ko ba wannan ne mai kyau ba, ga abu kaza shi ne mai kyau kuma kishiyar naka. To a wannan lokacin hankalin wa za mu mayar ma'auni? Nawa ko naka ko nashi ko nata ko nasu? Ba hankalin da zai zama ma'auni. Amma idan muka ƙyale hankulanmu ta yadda ba su za su ce ga kyakkyawa mu karɓa ko ga mummuna mu nisance shi ba, sai mu tuntuɓi wahayi, mu tuntuɓi taskar annabta, qala Allahu qala Rasulullahi. Abin da ya tabbata mai kyau ne a wannan, dukan mu sai mu sallama cewa kyakkyawa ne. Abin da ya tabbata mara kyau ne, dukan mu sai mu yadda cewa mara kyau ne. Ina fata an fahimta, ba kawai tunanin wani dan adam ba. Da haka kada mutum ya yi amfani da hankalinsa kadai wajen halacci ko haramci ko wajen wajibci ko mustahabbanci. Ina fata an fahimta. Dole sai abin da nassin shari'a ya tabbatar. Wal mursalati, ina rantsuwa da yan aiki. Idan mun fassara da mala'iku, wato kaga urfan da tare da abin da suke zuwa da shi na wahayi, ko kuma al mursalati annabawa da manzanni, urfan wanda ake turo su da kyakkyawan al'amari na wahayi. Fal asifati asfa, sannan ina rantsuwa da al asifati. Anan malamai suka ce abin da ake kira da al asifati iska, guguwa da take tasowa. Ina fata an fahimta. Wali Sulaiman riha asifatan tajri bi amrihi ila al-ard allati barakna fiha. Asifa guda ɗaya kenan, asifat ya zama jam'in su. Fal asifati, ina rantsuwa da iska mai tasowa, asfan wadda take ɗauke da yayi, domin lafazin as shine ganye na itace wanda yake busasshe, ko ciyawa wadda ta bushe dabbobi suka ci suka tattaka suka ƙyale ta, shine Allah ta faja'alahum ka asfin ma'kul, wato asf kenan, shine fal asifati asfa. Wan nashirati nashra. Anan sun yi maganganu guda biyu su malaman tafsiri. Waɗansu suka fassara an nashirati cewa mala'iku ɗaya da ake turowa da wahayi, ko mala'iku da ake turowa dan saboda raba ruwan sama daga sashi zuwa sashi, daga shiya zuwa shiya, daga gari zuwa gari, nashran matuƙar rabawa. Wannan zance na farko kenan. Zance na biyu suka ce annashirati ita ce iska din, dan Allah ce wa huwa allazi yursilu riyaha nushran bayna yaday rahmati. Iska ita ce take daidaita girgije a sama. An fahimta ko? Allahu allazi yursilu riyaha fatusiru sahaban fayabsutuhu fi samai kayfa yasha wa yaj'aluhu kisafan fatara alwadqa yakhruju min khilali. Kaga a nan gurin iska ce ke kasafta girgije wanda ke ɗauke da ruwan sama. To ita ce annashirati, saboda rarraba girgije da take yi sashi sashi na duniya ko gari gari, nashiran matuƙar rarrabawa. Allah ce duk ina rantsuwa da wannan. Falfariqati farqa. Zance mafi inganci dangane da alfariqati su ne ayoyi na alqur'ani, dan shi alqur'an din shine alfurqan. Tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lil alamin nazira. Ayoyinsa kowace ɗaya farika ce, li'annaha tufarriqu bainal haqqi wal batil, wa tufarriqu baina tariqil huda wa tariqid dalala, wa tufarriqu bainal halali wal haram. In ka hada ayoyin gaba ɗaya sun zanto falfariqati kenan. Ina rantsuwa da ayoyi waɗanda suke matsayin raba gardama, masu rarrabe tsakanin halal da haram, ko wajibi da abin da ba wajibi ba, ko hanya ta kirki da kuma hanya wadda ba ta kirki ba, farqan matuƙar rarrabewa. Fal mulqiyati zikra, ina rantsuwa da almulqiyati su ne mala'iku dai kuma, wato zikiran waɗanda suke isar da wahayi. Kaga a nan sai zanto wannan ayar kamar taukidi ce ga wal mursalati urfa, Bisa ga cewa in mun fassara al-mursalati din da mala'iku. Uzran aw nuzura, abin da suke sauke da wahayi da shi na wahayi, uzran ko dai ya zanto yankan hanzari ne ga dan adam, aw nuzuran ko ya zanto gargaɗi ne gare shi. Wato au ɗin nan ba wai tana fa'idantar da au ba, uzran wa nuzura kenan, saboda au tana zuwa da ma'anar wa, an gane ko? Nalal khilafata aw kan lahu qadra kama ata rabbahu Musa ala qadri. Nalal khilafata aw kanat lahu qadara, ma'anar zance shine nalal khilafata wa kanat lahu qadara, amma sai aka kawo au ana nufin wa. Udhran aw nuzra, dan ayoyin alqur'ani suna yanke hanzari ne ga dan adam. Kafin a saukar, in mutum ya kafirce ya bijire, to kaga yana da tacewa inda ba a turo mushi manzo ba. Shi yasa Allah ce walau anna ahlaknahum bi azabin min qablihi laqalu rabbana laula arsalta ilaina rasulan fanattabi'a ayatika min qabli an nazilla wa nakhza. Inda mun halakar da mutane da wata azaba tun kafin turo wahayi, to da kaji dan adam ya buɗe baki ya ce haba Ubangiji, ina ma a ce ka turo mana da wata aya, yaya zaka kama mu da azaba kafin ka turo mana da wahayi? Tun kafin azaba ta kama ma ai da sai a turo mana da wahayi. To kaga dan kar dan adam ya ce wannan, sai aka saukar da wahayi din. Udhran kenan aw nuzra da kuma gargaɗi. Inna ma tu aduna, dalilin yin rantsuwar kenan. Me yasa Allah ya rantse da mala'iku? An fa ya karanta. Me yasa Allah ya rantse da mala'iku? Me yasa Allah ya rantse da iska wadda take guguwa? Me yasa Allah ya rantse da iska da ke daidaita wato ainihin girgije a sama? Me yasa Allah ya rantse da ayoyin Alkur'ani? Dan ya tabbatar da cewa inna ma tu aduna, lalle abin da ake muku alkawalin sa lawaqi'un, mai wanzuwa ne. Kiyama lalle za ta tsaya a kusa ko a nesa. Wato kaga a nan gurin idan Allah ya faɗa abu ai baya buƙatar rantsuwa, amma dan akai matuƙa wajen yanke wa dan adam hanzari ta yadda gobe kiyama baya da ta cewa. Sai Allah ce
فإذا النجوم طمست وإذا السماء فرجت وإذا الجبال نسفت وإذا الرسل أقتت لأي يوم أجلت؟ ليوم الفصل. وما أدراك ما يوم الفصل. ويل يومئذ للمكذبين.
Allah ce fa'izan nujumu tumisat, idan taurari tumisat aka shafe hasken su, wa idza sama'u furijat, kuma sama idan aka buɗe ta, wa futihat sama'u fa kanat abwaba kenan, an gane ko? Shine wa idza sama'u furijat wa idzal jibalu nusifat, duwatsu kuma idan aka nike su aka markade su, wa humilatil ardu wal jibalu fadukkata dakkatan wahida fa yawma idhin waqa'atil waqi'a wa yas'alunaka anil jibali faqul yansifuha rabbi nasfa fayadharuha qa'an safsafan la tara fiha 'iwajan wala amta. Za a markaɗe duwatsu a nike su su zanto gari da iska ke ɗauka. Wa idan rusulu uqitat, idan kuma manzanni uqitat aka sa musu wani lokaci na tambayar su, kuma lokacin ya zo, li ayyi yawmin ujjilat, ga wani yini ne wanda aka yi jinkirin faruwar haka din? Sai Allah ce liyawmil fasli, wannan ga rana ce ta rarrabewa, rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya, rarrabewa tsakanin waye rayu akan tauhidi da ikhlasi, waye rayu akan shirka, rarrabewa tsakanin waye rayu akan bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waye ya rayu akan bid'a. Liyawmil fasl kenan, ranar rarrabewa. Wa ma adraka ma yawmul fasl, me ya sanar da kai abin da ake kira ranar rarrabewa? Wailun yawma izil lil mukazzibin, azaba ta tabbata a wannan yini lil mukazzibina, game da masu karyata ayoyin Allah ko masu karyata abin da manzon Allah ya tabbatar na wahayi. Sai Allah ce
ألم نهلك الأولين ثم نتبعهم الآخرين كذلك نفعل بالمجرمين. ويل يومئذ للمكذبين. ألم نخلقكم من ماء مهين فجعلناه في قرار مكين إلى قدر معلوم فقدرنا فنعم
Ce alam nuhlikil awwalin, shin ba mu halakar da kafiran farko ba? Su ne al-awwalina, waɗanda suka wuce da baya a tarihi, kamar mutanen Annabi Nuhu alaihi salam, kamar Samudawa, kamar Adawa da sauran kafirai da suka shuɗe baya, ba mu halakar da su ba. Summa nutbi'uhum al-akhirin, sannan kuma za mu bi bayan su da na ƙarshe waɗanda suka kafirce daga ƙarshe. Kazalika naf'alu bil mujrimin, kamar haka ne muke aiwatarwa ga dukkan waɗanda suke kafirai. Ubangiji subhanahu wata'ala zai iya ba su lafiya, ya ba su kwanciyar hankali, ya ba su tattalin arziki dan wani lokaci kankani, amma da ƙarshe dai Allah zai halakar da su, ya dammara su, ya wulaƙanta su tun a nan duniya, kafin kuma a yi musu mummunan sakamako a gidan lahira. Shine nuhlikil awwalin, wato an halakar da na farko, summa nutbihum al-akhirin, masu biye da su ma kazalika naf'alu bil mujrimin. To kamar haka mujrimai na yau Ubangiji ta'ala na iya halaka su a lokacin da ya ga dama. Wailun yawma idhil lil mukazzibin, azabar wannan yini ta tabbata lil mukazzibina, ga masu ƙaryata Allah ko manzansa. Alam nakhluqukum min ma'in mahin, ku yan adam da kuke cika da batsewa ko kuke tunƙaho da alfahari kawai dan kuɗi ko dan dukiya ko dan ilimi ko dan sarauta ko dan wani abu na rayuwar duniya da ya rudar da ku ya bugar da ku. Alam nakhluqukum, shin ba mu halicce ku ba, min ma'in mahin, daga ruwa wulakantacce, shine digon mani. Kai da kanka lokacin da ka fitar da shi kana ganin sai ka wanke shi, datti ne kyamarsa kake yi. Daga wannan ne fa Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya halitti sarki, ya halitti mai kuɗi, ya halitti malami, ya halitti ɗan boko, ya halitti soja da ɗan sanda da ɗan makaranta. Kowa wannan ne mafararsa. Me da girman kai a ciki? Waye zai ce shi daga sinadarin zinari aka yi shi, ko azurfa ko lu'ulu'u ko zabarjadi? Wane ne zai ce daga sama aka saukar da jinsin halittarsa? Ko su ƴan kabilar su sune shi Abullahi al-Mukhtar, selected people of the God, su ne zaɓaɓɓu, wato daga sama aka saukar da su. Su wane ne? Kowa daga wannan ɗigon ne guda ɗaya. Alam nakhluqukum min ma'in mahin, shin ba mu halicce ku ba daga ruwa wanda yake wulakantacce? Faja'alnahu, sai muka sanya shi fi qararin, cikin wata matabbata, ita ce mahaifa, inda aka tarairaye ka aka rene ka, makinin tsararren matabbaci, don wannan wuri ne na tsaro wanda mutum na cikin duhun mahaifa, na cikin riga, na cikin cikin ko mahaifiyarsa. Zulumatun salas, khalqan min ba'di khalqin fi zulumatin salas, halitta bayan halitta cikin duhu guda uku. Haka Ubangiji subhanahu wataala samar da kowane ɗaya. Ila qadarin, ya zuwa ga wani lokaci da aka kaddara, wata 6 ko wata 7 ko wata 9 ko 11 ko sama da haka ko ƙasa da haka, gwargwadon yadda Allah ya ga dama ka daɗe a ciki, shi ya zabar maka tsawon lokacin, ma'lumun lokaci sananne. Allah ce fa qadarna, sai muka kaddara haka, fa ni'mal qadirun, ma dalla da masu kaddarawa. A wata kira'a fa qaddarna da tashdid dal, wato sai muka kaddara, fa ni'mal qadiruna, ma dalla da masu kaddarawa. Idan mun ɗauki kadarna, wato kaddara guda ɗaya ya zama sample kenan akan dukkan sauran. Amma idan aka ce kaddarna, muka kaddara wancan, muka kaddara wancan, muka kaddara wancan, litaksir kenan, wato kaddarawar tana da yawa domin ɗaiɗaikun halittar suna da yawa. Fa ni'mal qadiruna, ma dalla da masu kaddarawa. Wailun yawma idhil lil mukazzibin, azabar wannan yini ta tabbata ga waɗanda suke masu karyatawa.
ألم نجعل الأرض كفاتا أحياء وأمواتا وجعلنا فيها رواسي شامخات وأسقيناكم ماء فراتا ويل يومئذ للمكذبين.
Ubangiji ce alam naj'al al-ardha kifatan, shin ba mu mayar da ƙasa ba ta zanto kifatan matattara, wato da take tattara mutane. Kifat jam'i ne na kafita, al-kafitatu ay al-jami'a allati tajma'u an-nas wa tadummuhum, wadda take tattara mutane ta har hada su wuri guda, shine kifatan. Daga kafata yakfitu ne, al-kaftu shine masdarin kalmar, wato a bisa masdarin ko a bisa ga wato babin daraba yadribu, wazanin fa'ala yaf'ilu, kafata yakfitu kaftan, wato jama'a yajma'u kenan ko damma yadummu. Alam naj'al al-arda, shin ba mu mayar da kasa ba ta zanto kifatan, ita ce matattara, matattararwa a haya'an Rayayyu a cikin ku suna rayu a samanta, wa amwatan, matattun cikin ku kuma ta haɗiɗiye su suna cikin ta. To wannan na nuna kudurar Ubangiji, ƙasar tashi ce, kuma duk abin da za ku yi ba za ku wuce ƙasar ba, ko ba inda za ka natsu sai in kana kan kasa din. Yanzu a ce jirgin sama ya tashi da kai sama, hankalinka baya kwanta sai ka ji an sauka lafiya. Inda za a zo sauka sai pilot ya ce to taya ta makale, kana cikin tashin hankali fa. Dan kai an halicce ka ne daga ƙasa, kuma ba yanda za a ka samu istikrari sai akan ƙasa. Wala kun fil ardi mustaqarrun, duk inda ka je ya da zango ka je wucin gadi ne, sai an dawo da kai kan ƙasa zaka huta. To dan adam fa kenan. To wa amana girman kai, kuma ƙasar ita ce matattara, a nan abin da kake ci yake fitowa, kuma in ya zama taki a cikin ka ya fice, kuma ƙasar kuma za ta tara. Daga cikinta aka ɗauki sinadarin da aka halicce ka, kuma in ka mutu kuma a cikinta za a binne ka dan karkawa mutane wari da ɗoyi. Duk adanka duk kwalliyarka, da zaran ka mutu bayan awa ɗaya fa shikenan ka canja, ka zama ba kai ba. Inda ana allaji wane, malam wane, sarki wane, wane ne wane ne wane, his excellency, honorable, wace ce wace ce, yanzu ka zama mushe gawa, shikenan ya rage aikinka da imaninka. To me na girman kai a ban kasa? Me na dan adam? Dan Allah in dan adam yana tunani ya kamata ya girman kai, ko ya kalli mutane a rene dan yana da mulki, ko dan yana da kuɗi, ko dan yana da ilimi, ko dan yana da sarauta? Me na rena mutane din? Wa kafi? Waɗanda kake rena din a cikin su mai yawa akwai wanda ya ninninka ka matsayi a wajen Allah. Wanda ke tafiya a yini bai samu sukunin da yayi wanka ba, a yini bai samu sukunin da ya taje gashin kansa ba, irin su ne wanda manzo Allah ke cewa rubba ash'asa aghbar madfu'in bil abwab law aqsama ala Allah la abarra. Akwai wanda yake rainanne a wurin mutane, ga gashin kansa a cakuɗe bai taje ba, ga jikinsa da ƙura bai samu sukunin yin wanka ba, inda zai zo ƙofa zai shigo za a ce da Allah malam kar ka shigo koma, amma da zai yi rantsuwa sai Allah ya kuɓutar da rantsuwarsa. Ya rantse yanzu da kaka ya ce wallahi za a yi ruwa gobe, dan kada ka fara ta kama shi sai Allah ya haɗa girgije ko da yayyafi a yi, a kuɓutar da rantsuwarsa. Kai kuma kana nan ba kowan kowa ba. To ashe bai kamata dan adam yawa mutane kallon raini ko kuma takama ko wani abu ba, dan ga makomarsa. Ahya'an wa amwata, kasa ta zanto ita ce matattarar ku gaba ɗaya. Waja'alna fiha rawasiya, kuma a cikin kasa muka sanya duwatsu su ne rawasiya, shamikhatin dogaye su ne shamikhat. Wa asqaynakum ma'an furata, ko muka shayar da ku ma'an ruwa furatan wanda yake na daɗi, wato mai daɗin sha kenan. Wailun yawma idhil lil mukazzibin, wato azaba ta tabbata yawma izin a wannan rana lil mukazzibin game da masu karetawa, masu kareta Allah ko masu kareta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ta
انطلقوا إلى ما كنتم به تكذبون. انطلقوا إلى ظل ذي ثلاث شعب لا ظليل ولا يغني من اللهب. إنها ترمي بشرر كالقصر كأنه جمالة صفر. ويل يومئذ للمكذبين.
Ubangiji ce in taliqu ila ma kuntum bihi tukadzibun, magana ce da ake fuskantar da ita ga masu ƙaryata Allah ko manzon Allah. In taliqu, ku tashi ku tafi, ila ma kuntum bihi tukadzibun, zuwa ga abin da kuka kasance kuna ƙaryata shi an faɗa muku. Magana ce ta wuta, magana ta azaba, da in an faɗa ƙarya kuke cewa. In taliqu ila ma kuntum bihi tukadzibun, in taliqu, ku tashi ku tafi, ila zillin, ya zuwa ga wata inuwa, zi salasi shu'ab, wadda take da sasanni guda uku ko kusurwa guda uku. Hayaki ne ke tashi daga cikin wutar jahannama sai ya rabu gida uku, wato kaga zi salasi shu'ab kenan. Idan sun je wurin suna tsammanin inuwa ce, saboda idan hayaki ya tashi ya murtuke kai zaka ɗauka cewa ƙarƙashin sa ga inuwa, amma idan ka je kuma ba inuwa bace ba. La zalilin, Allah ce ai ba inuwa bace ba, babu inuwa. Wala yughni min al-lahab, wannan hayakin baya wadatar da wanda ya je ƙarƙashin sa min al-lahabi, daga konuwa daga dandanon wuta ko kuma azaba. Lahab harshen wuta kenan. Innaha tarmi, lalle ita wutar jahannama tarmi tana jifan ma'abutanta bishararin da wani irin tartsatsi, kal qasri, kowane ɗaya kamar mulmulan dutse haka tartsatsin yi. Kasan tartsatsin wuta irin wanda yake tashi kaga Har haka ɗin nan, to irin wanda wutar jahannama take da shi kamar dutse ne babba, kamar a ce dutsen gwaza, kawai mulmule ne gaba ɗaya daga cikin wuta ta yi tartsatsi ya fito. Waɗansu suka ce kalkasar, kamar katon soro, wato gida irin na sarauta ɗin nan, shine alkasar, wato palace babba na sarauta. Ina fata an fahimta. Ka annahu jimalatun sufrun, wato ka annahu kai ka ce shi jimalatun, wato ainihin raƙuma ne sufrun waɗanda suke baƙaƙe. Lafazin sufur wato yana nufin ruwan ɗorawa, to amma babu raƙumi ruwan ɗorawa, sai dai idan raƙumi ya yi baƙi, ƙa'idar baƙinsa baya zama baƙi wuluk, yakan zanto baƙi mai ratsin yalo a cikinsa, shi yasa aka fassara su jimalatun sufur. Wailun yawma izin lil mukazzibin, azaba ta tabbata wannan yini, yawma izin a wannan yini, lil mukazzibina, dangane da masu ƙaryata wato ainihin tashin kiyama din. Sai Allah ce
هذا يوم لا ينطقون ولا يؤذن لهم فيعتذرون. ويل يومئذ للمكذبين. هذا يوم الفصل جمعناكم والأولين. فإن كان لكم كيد فكيدون. ويل يومئذ للمكذبين.
Ubangiji ya ce haza yawmul fasli, wannan yini da ake maganarsa shine yini na rarrabewa. Haza yawmu kai la yantiqun, haza yawmu la yantiqun, wannan shine yini da su ɗan wuta ba za su iya magana ba, wato ba za su iya magana ba a wata matsaya daga cikin matsaya daban-daban ta ranar tashin kiyama. Amma za a zo wurin da za su iya yin magana, tunda Allah ce summa lam takun fitnatuhum illa an qalu wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Har rantsuwa za su yi su ce wallahi tallahi su ba su yi shirka ba, wallahi tallahi su ba su yi maguzanci ba, su ba Yahuda ba ne, su ba Kirista ba ne, ƙarya ake musu, ba haka ba ne ba. Haka za su rantse a wani wuri daga farfajiyar kiyama. Amma za a zo wani wurin da ba su isa su yi magana ba. To shine Allah ke ishara zuwa ga wurin da ba a iya magana din a nan. Haza yawmu la yantiquna, wannan yini ne wanda kafirai ba su iya furuci, ba su da ta cewa, wala yu'zanu lahum, ba ma za a ba su izini ba, fa ya'tazirun, ballantana su kawo hanzari ko su faɗi uzurinsu. Wailun yawma izin lil mukazzibin, azaba ta tabbata yawma izin ga a wannan rana lil mukazzibina, game da masu ƙaryata ayoyin Allah. Hadha yawmul fasli jama'anakum wal awwalin. Hadha yawmul fasli, wannan shine yini na rarrabewa, wato yinin ranar tashin kiyama, rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya, rarrabewa tsakanin shirka da tauhidi, rarrabewa tsakanin bid'a da sunna, suwaye yan bid'a, suwaye yan sunna, suwaye masu shirka, suwaye yan tauhidi. Allah zai rarrabe suwaye musulmi, suwaye kafirai. Jama'anakum wal awwalin, mun tattara ku yau ku na ƙarshe, wal awwalina da sauran al'ummomi na farko. Fa in kana lakum kaidun, Allah zai ce in kuna da wata dabara da za ku kulla mun dan ku kuɓutar da kanku ku kauce, fa in kana lakum kaidun, in kuna da wani kaidi ko dabara, fakiduni, to ku yi mun. Yan akwai wata dabara da mutum zai ba zai shiga wata jahannama ba, ko a neme shi a rasa ba za a kama shi a yi masa hisabi ba, ko ya bace cikin wani taro a neme shi a rasa cikin rububi dai a rasa inda mutum ya shiga. Yan akwai wannan dabara ku yi ku gani. Fakidun. Wailun yawma izin lil mukazzibin, azaba ta tabbata yawma izin a wannan rana lil mukazzibina, game da masu karyata ayoyin Allah.
إن المتقين في ظلال وعيون وفواكه مما يشتهون. كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون. إنا كذلك نجزي المحسنين. ويل يومئذ للمكذبين.
Ubangiji ce innal muttaqina, lalle masu takawa, wato waɗanda suke kiyaye dokokin Allah, abin da ya ce su yi suna yi iyayensu, abin da ya hane su suna nesanta, fi zilalin, suna cikin waɗansu irin inuwoyi, wa uyun, da kuma idanu na ruwa, mare-mari na ruwa, wato suna cikin ni'ima, ga inuwa a cikin lambu, sannan ga ido na ruwa wanda yake bulbulowa, akwai ainihin fi hatu samma sabila, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, shine uyun din kenan.
Wa fawakiha, sannan ga kayan marmari, mimma yashtahuna, cikin irin abin da suke sha'awar samu duk akwai shi. Ba a cewa yanzu wato rani ne ba kaka ba ne ba, kakar wannan amfani bai yi ba, ko kakar wancan nau'in dan itace bai yi ba. A'a, duk abin da aka buƙata akwai. Allah zai ce da su ta harshen mala'ikunsa, kulu washrabu, ku je ku ci ku sha, ku ci abin da kuke so cikin kayan abinci ko kayan marmari, washrabu, ku sha, min labanin lam yataghayyar ta'amuhu, ko ma'in ghairi asilin, ko asalin musaffa, ku je ku sha hani'an, kuna masu farin ciki, bima kuntum ta'malun, saboda abin da kuka kasance kuna aikatawa. Wato kenan lalle ne a samu aiki, surutu kadai baya wadatarwa sai da aiki tattare da shi. Inda a ce za a ƙyale mutane da surutu, ai da kowa mumuni ne. Inda za a ƙyale mutane da da'awar baka, da sai wani ya da'awar dukiyar wani ta wuce, gidan wani na wani, matar wani ta wuce. To amma da'awa ta baka ba a yadda da ita sai in akwai abin da ke ba da shaida a kanta, sai akwai abin da ke gaskata ta. Wadda awi ma lam tuqam alaiha bayyinatun fa ashabuha adiya'u. Dole sai in akwai hujja kwakwara da ke tabbatar da da'awa. Hujja da ke tabbatar da da'awar imani ita ce aiki. Da haka aka ce bima kuntum ta'maluna, ba wai bima kuntum taquluna ba. An gane ko? Wa tilkal jannatu allati uristumuha bima kuntum ta'maluna. Dole sai da aiki. To amma kila wani ya ci karo da hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallam da ke cikin Bukhari, wanda manzon Allah ke cewa ba ɗaya daga cikin ku da zai shiga aljanna saboda aikinsa. Sahabbai suka ce wala anta, ko kai ma? Yace wala ana illa an yataghammadani Allahu bi rahmatin minhu. Ko ni ba zan iya shiga aljanna da aiki na ba sai in fa Allah ya lallabe ni da wata rahama ta musamman daga gare shi, amma aiki tsagwalansa ba zai kai ba. To kuma gashi nan Allah na cewa bima kuntum ta'malun, jaza'an bima kanu ya'malun. Za a yi maganar aiki, kuma can annabi ya ce aiki kadai baya kai mutum wato ainihin aljanna. To a nan gurin ba cin karo tsakanin waɗannan nassoshi na Alkur'ani da kuma wancan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda hadisin ke nunawa, aiki kadai baya kai mutum gidan aljanna sai haɗe da me? Rahamar Ubangiji. Wato akwai aiki din, amma shi kadai bai isa ba, sai an tarfa maka rahama sannan sai ka samu kauce. Don aikin za ka yi shi, idan an tashi baka samu ko sai a baka ninkin ba ninkin aikin, tunda Allah ce man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Kaga idan kai aikin lada guda ɗaya sai aka baka lada guda ɗaya, an baka daidai wa daida naka kenan. Amma taran fa rahamar kenan ta Ubangiji, ƙarin lada din kenan. To wannan da shi ake tagazawa a tagaza sai ka samu sai ka wuce aljanna. Aiki kadai ba zai kai mutum ba, akwai aiki sannan kuma haɗu da me? Rahamar Ubangiji subhanahu wataala. Kaga ba cin karo da juna tsakanin hadisin da ayoyin. Kulu washrabu hani'an bima kuntum ta'malun inna kadhalika najzil muhsinin. Lalle kamar haka ne.
كذلك نجزي المحسنين. ويل يومئذ للمكذبين.
Ai ka karanta dama har zuwa nan. Inna kadhalika najzil muhsinin, lalle kamar haka ne muke sakamako ga masu ihsani. Ihsani masu bautata ma Allah kyakkyawar bauta bisa ga tsarin da Allah yake so, ba su wanda suke so ba. Wailun yawma idhil lil mukazzibin, azaba ta tabbata yawma idhin wannan rana lil mukazzibin game da masu karetawa.
كلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمون. ويل يومئذ للمكذبين. وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون. ويل يومئذ للمكذبين.
Ubangiji ce kulu wa tamatta'u, ku ci, wa tamatta'u kuma ku ji daɗi ɗin ku more, kalilan amma ɗan lokaci ne kankani a nan duniya. Dan ka samu mulki, dan ka samu kuɗi, ɗan ɗanawa ne zuwa wani lokaci. Ko dai kuɗin su ƙare, ko kuma idan ba su ƙare ba Ubangiji ya canza fasalin jikinka. Yanzu ka zo baka son gishiri, baka son sukari, baka son kaza, baka son kaza, baka son kaza. Ga kayan daɗi wanda za a ci a more, kuma likita ya baka ka'idoji da dokoki ba su dace da yanayin jikinka ba. Ga kwai kana jin tsoron cholesterol, ga wane ne kana jin tsoron kaza, ga kafar sa a yi maka duk abin da kake so amma ba zai yiwu ba. Dole sai dai kame kame, wake wake, wani ganye ganye, wani dan wake dan wake jikin. Ubangiji ta Allah na kama dan adam ta inda dan adam baya tsammani.
Kaga ai idan mutum ya kai muntaha na kuɗi da ya kamata duk abin da yake so ya ci, amma ba kowa ne ke cin duk abin da yake so ba. Sai Ubangiji ta'ala ya azabce ka tun kana da ranka da ya ga dama, dan ya nuna maka shi shine ilahu din, kai kuma kai ne abdun marbubun. Shine ilahu zul quwwatil matin, ar-razzaq, al-qahhar, al-kabir, al-muta'al, al-mutakabbiru. Kai kuma kai ne al-abdu ad-da'ifu az-zalilu allazi la hawla lahu wala quwwa. Bawa kaskantacce marar komai, baka da tsumi, baka da dabara. Ruwan da ka sha kake sha'awar shansa lokacin da ka sha, matsalar ka shine ya za a yi fito. Idan da Ubangiji zai maka jinkirin fitsari ya kama ka, fitsarin yayi jinkirin fitowa na minti 5 ko 10, ka shiga uku. Ka rasa ya za a yi da kai, da matarka, da 'ya'yanka, da kannanka, da abokanai, ba yadda za a yi. Me ya faru? A Alhaji ya kasa fitsari, ko malam ya kasa fitsari, ko sarki ya kasa fitsari, ko Hakim ya kasa fitsari, duk an zagaye shi. To nan asiri menene? Ya kasa fitsari. To dan Allah wanda yake da wannan matsayin me ne girman kai a ciki? A rasa inda za a kai ka a duniya. Duk inda aka je kuma likita ya tambaya me ya same shi, kuma dole sai an yi bayani. Dan in ba a yi bayani ba likita ba zai san maganin ba. Ba za a ce ai baya da lafiya ba, kai dai ka duba ya za a kai ijtihadin ka dan kar a yi masa fallasa. Dole sai an yi bayani, ya kasa fitsari. An gama da kai. Shine Allah ce kulu wa tamatta'u, ku ci din ku more, amma kalilan dan kankani ne. Innakum mujrimun, lalle ku mujrimai ne, tunda kun saba Allah, kun saba manzon Allah. Wailun yawma idhil lil mukazzibin, azaba ta tabbata yawma idhin a wannan rana lil mukazzibina ga masu karyatawa. Wa idza qila lahum irka'u la yarka'una, idan an ce da su ku yi ruku'i mana, la yarka'una, ba sa yadda su yi ruku'i. Allah ya ce wailun yawma idhil lil mukazzibin, azaba ta tabbata yawma idhin wannan rana lil mukazzibina ga masu karyatawa. Wannan ita ce wailun yawma idhil lil mukazzibina ta ƙarshe. Idan kuka lissafa za ku ga guda 10 ne. Kila wani ya tambaya ya aka yi ta maimaita su 1, 2, 3 har 10, in an faɗi ɗaya ba sai ba ta wadatar ba. To amma za ka ga kowane wuri inda aka kawo ta, laifin da ya sa aka kawo ta ya sha bamban da laifi mai biye da shi, da laifi da ke biye da shi, da laifi da ke biye da shi. Yanzu ko da a nan gurin a kusa, misali an ce kulu wa tamatta'u qalilan innakum mujrimuna, wannan ya nuna sun ci sun sha cikin abin da yake ba halal ba, haramun, amma suke ganin za su more. Aka ce to ku ci dai ku more din, amma dan kankanin lokaci ne, dan ku kafirai ne, dan ku mujrimai ne. Sai aka ce walin yau mai zulma kazzibina. A na gaba sai aka ce wai za qila lahum irka'u la yarka'un. Wani laifin na gaba in an ce ku yi ruku'i ba sa yi ruku'i, ku tashi ku yi sallah ba za su yi ba. Wailun yawma izil lil mukazzibin. Sai ka laifin ne yake kididdiguwa, sai aka bukaci a sake maimaita kalmar. Dai idan an faɗa a wurin samfurin laifi iri ɗaya kadai aka ce wailun yawma izil mukazzibin, sauran laifuka ba faɗa ba, to wanda yake wannan laifin sai ya ɗauka da wancan ake banda ni. Amma sai aka maimaita. Shi ne abin da waɗansu malamai suka faɗa. Ayar ƙarshe sai Allah ce
فبأي حديث بعده يؤمنون.
Fa bi ayyi hadisin, da kuma wani zance ne ba'dahu baitin alqur'ani yu'minuna mutane za su yi imani. Ai babu wani abin da kake jiran yin imani da shi bayan alqur'ani mai girma tare da abin da ya kunsa na ma'anoni. Umar dan Khattab ya riƙe wani ɓangare na littattafai ko takaddu da sun ƙunshi ayoyi na attaura. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya gan shi ya ce aw fi shakkin anta ibn al-Khattab, shakka kake yi dan Khattab? Aw ma ji'tukum biha bayda'a naqiya, ban kawo muku da tafarkin ba fari tas yana kyalli tafarkin musulunci. Yace to a yanzu ko da Musa zai zanto yana da rai, Annabi Musa alaihi salam, ma wasi'ahu illa tibai, ba yadda zai sai dai mun biyayya, amma ba dai ba a taurarsa ba. Da haka ajiye littafin a taura gefe guda, sai dai alqur'ani, sai hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ba ku manta ba a baya tun daga cikin suratul a'raf wajen fa bi ayi hadisin ba'da Allah wa ayatihi yu'minun, fa bi ayi hadisin ba'dahu yu'minun cikin suratul a'raf, wato mun yi bayani dangane da waɗanda suke kafa hujja da wannan ayar da ire-irenta bisa ga cewa su ƴan qur'aniyuna ne kadai, wato ƴan tasina kenan, sun yarda da alqur'ani kadai ba ruwansu da hadisi. Idan ka tambaye su sai Allah ce fa bi ayi hadisin ba'dahu yu'minun, da wani hadisi za a yi imani bayan alqur'ani. Idan ka tambaye su sai Allah ce inal hukmu illa lillah. In ka tambaye su sai ai Allah ya ce ma faratna fil kitabi min shay awalam yakfihim anna anzalna alayka alkitaba yutla alaihim wa nazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay'in wa hudan wa rahmatan wa bushra lil muslimin.
Fa bi ayi hadisin ba'da Allah wa ayatihi yu'minun wa yailul kulli afakin asim. Duk irin waɗannan ayoyi suka tattara su, wato suka yi ɗan ƙaramin kundi a matsayin shine hujjar su na ba za su yarda da hadisin manzon Allah ba. To kaga wannan kuskure ne, kuma jahilci ne da ƙarancin bincike ya kai ɗan adam har ya irin wannan tunanin. Domin shi hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam din da suke da'awar bi ya ƙunshi bayanin hadisin manzon Allah din. Domin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafada da kafada suke tafiya da Alqur'ani, tunda Allah ya tsarkake manzon Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Duk inda Allah ya magana da'a bai ce abi manzon Allah kadai ba, zai yi magana akan abi Allah abi manzon Allah. Kaga bin Allah shine Alqur'ani, bin manzon Allah kuma shine bin hadisin sa. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir zalika khairun wa ahsanu ta'wila wa man yuti Allah war rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin wash shuhada was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Man yuti ar-rasula faqad ata Allah wa man tawalla fama arsalnaka alaihim hafiza. Ya ayyuhallazina amanu istajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum wa'lamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbi wa annahu ilayhi tusharun. Duk dai wannan bayani ya gabata a baya makamancin wannan, da haka ba sai na yalwata harshe da dogon bayani ba. Amma abin da nake so mu kai gare shi ya ƴan uwa, wallahi babu yanda za a yi addinin ka ya zanto karɓaɓɓe sai ka haɗa Alƙur'ani da hadisi haɗe da juna. Domin in ka ɗauki Ƙur'ani kaɗai ba tare da hadisi ba, to ka buɗewa kanka ramin halaka da babu wanda ya san iyakacin zurfinsa sai Allah. Sallah da kake yi, da azumi da kake yi, da aure da kake yi, da dukkan bayanin da kake fa hadisan manzon Allah ne suka tabbatar da su. Domin sallah kawai an kawo ta a dunkule, ba wanda ya maka maganar adadin rakawo'in sallah a cikin Alkur'ani. Yanzu idan kai biyu sai mu ce ina aya da ta nuna biyu cikin Qur'ani, in kai uku sai mu ce ina aya, in kai huɗu, in kai biyar, in kai shida, duk baka da aya, dole sai dai ka koma hadisin manzon Allah. Amma sallah a dunkule kawai aka ce yi sallah, bayanin ya ake ta sai cikin Qur'ani. Zakka a sai cikin hadisi. Zakka a dunkule aka ce yi zakka, bayanin wace irin dukiya ake fitar da zakka, a cikin dabbobi waɗanne iri, a cikin kuɗi sai sun kai nawa, kuma sai sun kai wace daɗewa, sai sun yi mai, duk wannan sai ka koma hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma da zaran mutum ya ce babu ruwan shi da hadisi, ya rushe sallah, ya rushe zakka, ya rushe azumi, ya rushe aikin haji, duk rukunan musuluncin gaba ɗaya ya rushe. Kai daidai da kalmar ka ce ashhadu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, wannan kalma a wannan zubin kalmomi babu ita fa a cikin Alkur'ani tun daga farkon sa har ƙarshen sa, sai hadisin manzon Allah. To yaya zaka kenan kai kalmar shahada, da me zaka shiga musulunci, kai kuma ka rushe hadisin manzon Allah? To kaga wannan ita ce halaka. Kuma galibin mutanen da suka ɗauki wannan tutar sai ka samu mutanen da su ba su san ma me Qur'ani yake cewa ba ne ba, tunda Qur'ani an saukar da shi da harshen Larabci. Inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun. Su ko ba su da alaka da harshen Larabci, ko dai tsabagen gardawa ko kuma waɗansu irin tatattun 'yan bokon da Larabci ɗaya ba sa iya karantawa, komai da Turanci suka karanta kamar yadda Rashad Khalifa ya rubuta. To cikin waɗannan waye zai maka fatawar addini? Gardi tsantsa, gardi kinnu, wanda babu abin da ya sani da harshen Larabci, ya za a yi maka fatawa cikin addini? Ko ɗan boko zallan bokon da babu garwayan addini a cikinsa, ya za a yi maka fatawa cikin addini? Ya ce me? To amma irin waɗannan su da za su wuce tuta. Kuma mutanen nan an gabar nasu a nan garin, an gabar nasu a Kano, an gabar nasu a Yola, an gabar nasu a ina ne. Amma har yanzu jami'an tsaro suna nan suna ganin 'yan Tatsina suna da yawa yanzu haka a nan Maiduguri, da yawa suna nan. Kuma a yau bincike ya nuna daidai da gawa ba sa kaiwa makabartar musulmi. Kaga ba su da musuluncin kowa ba, ba wanda za su bi sallah, ba wanda za su yi azumi da mutane, ba abin da suke da mutane sai harkar kasuwa. Su sayar ma ko ka saya a wurinsu, ko su su saya a wurinka in suna da buƙata. Banda wannan ba abu ɗaya da 'yan Tatsina ke yi da al'ummar musulmi yau a Najeriya nan, yau a nan cikin garin Maiduguri. Kuma suna nan, kuma suna wa'azinsu na kafirta kowa da zagin kowa. Abin takaici da bakin ciki, ina malaman garin nan babu wata fatawa da suka yi akan su. Ina malamai da ake cewa malamai ne su? Kuma ina jami'an tsaro, ina 'yan sanda, ina mutanen SSS, ina waye, ina waye, duk ina intelligent din na federal government, ina na waye, ina na jiha, ina na waye. Kuma ba irin tanadin da ba sa yi mutanen nan. An gabar nasu, ba su da alaka da addini fita ko sako ta nesa.
A fatawar dukkan wani malami na addini. In ko akwai malamin da ya ce 'Yan Tatsine musulmi ne, ya fito cikin rediyo mu gaishe faɗa a garin nan. To amma kaga an yi shiru an ƙyale su saboda sakaci. Lokacin da aka yi Tatsine a Kano, wallahi kafin su tayar da rikicin su, suna koyan harbi da makami, suna ta taruwa, ana zuwa ana kallon su. Mun sha zuwa mu kalle su, ga sunan suna koyan harbi na kwari da baka a cikin gari a sabuwar kasuwa ta Ƙofar Wambai. Jami'an tsaro na kallo, kowa na kallo, saboda dalilai na siyasa, dalilai na sakaci aka ƙyale su har suka zo suka yi ƙarfin da suka zo suka fi ƙarfin yan sanda, suka fi ƙarfin mobile police, har sai da aka tura sojoji. Aka yi hasarar rayuka masu yawan gaske, aka yi hasarar dukiya mai yawan gaske. A sanadiyar su aka kashe waɗansu wanda ba su da haƙƙi. Nawa aka kashe cikin masu karatun allo wanda ba su da alaka da Tatsine, amma tun da su ma masu karatun allo ne aka kashe su. Kuma tun daga lokacin aka kashe wa makarantar allo daraja ya zuwa yau. To amma duk wannan bai sa an ɗauki wa'azi ba. A nan a Bulunkutu nawa aka yi hasara, a Yola nawa aka yi hasara, amma har yanzu ga 'yan Tatsine nan. To ya kamata gaskiya gwamnatocin mu su yi hattara, jiha da gwamnatin tarayya su yi hattara, kuma ya kamata musulmai su yi hattara, kuma ya kamata malamai su fito su faɗakar da mutane. Amma kaga yanzu malami da zai da'awar sunna shine zaka ji an zage shi, a kafirta shi a rediyo, a ce masa kaza, a kafirta shi a talabijin. Ga 'yan Tatsine na a garin ka baka ce musu komai ba. Ko me ya kawo yaduwar Tatsine? Saboda malamai ba sa karantar da addini. In ana karantar da addini ana yin su mogalan din addini, a wani ɓoye-ɓoye ake ba mutane. Sai ka je ka biyayyar shekara 10 sai a baka wani zikiri guda ɗaya, ka rufe idan ka kafin a faɗa. To ina amfanin wannan? To wannan ya cutar da su, saboda ya cutar da mu sosai da sosai. Saboda haka wajibi ne ga dukkan malami na addinin musulunci ya faɗakar da mutane game da wannan. Jami'an tsaro su ɗauki mataki da ya dace. Suratul Naba'i ita ce sura ta 78, kuma sura ce wadda take makkiya, tana kunshe da ayoyi 40. Muna roƙon Allah ya taimake mu wajen bayyana ma'anoninta daidai. Mai Allah ce?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Amma yatasaalun 'anil naba'il azim alladhi hum fihi mukhtalifun. Kalla saya'lamun thumma kalla saya'lamun. Alam naj'alil arda mihada wal jibala awtada wa khalaqnakum azwaja وجعلنا نومكم سباتا.
Ubangiji ya ce amma ya tasa'aluna, lafazin an daban yake sannan kuma ma daban. An ma ya tasa'aluna, dangane da me suke tambayar junansu, amma sai aka yi idigamin nunun din cikin mimun sai zanto amma, sai kuma aka shafe alif sai zanto amma ya tasa'aluna, dangane da menene suke yi wa junansu tambayoyi. Anin naba'il azim, dangane da labari ne mai girma, allazi hum fihi mukhtalifun, wanda su kafirai suke saɓani a cikin sa. To menene labari mai girma? Waɗansu malamai suka ce ranar tashi kiyama, waɗansu malamai suka ce alqur'ani mai girma, waɗansu malamai suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna tambayar junansu wai yaya matsayin annabin yake. Sun yi saɓani game da matsayin annabi. Waɗansu su sun ce mai sihiri ne, waɗansu su sun ce boka ne, waɗansu sun ce mahaukaci ne. Allazi hum fihi mukhtalifun. Sun yi saɓani game da abin da ya shafi wato ainihin ranar tashin kiyama. A nan in ya zanto saɓani na ranar tashin kiyama ne, sai ya zanto allazi hum, lafazin hum ya shafi dukkan mutane, mummunai da kuma waɗanda ba mummunai ba. Sun yi saɓani game da tashin kiyama, tunda su mummunai sun yarda da shi, kafirai kuma sun karyata. Shine allazi hum fihi mukhtalifuna kenan. Da haka dai zance mafi inganci, lafazin annaba'ul azim, labari mai girma, ana nufin tashin kiyama, tunda Allah ya ce qul huwa naba'un azim antum anhu mu'ridun ma kana liya min ilmin bil mala'il a'la iz yahtasimun, cikin suratu Sad wal Qur'an dhikr. Wanda naba'un azim a can gurin ana nufin tashin kiyama. Da haka a nan ma shi ake nufi kenan. Wato mutane sun yi saɓani, mummune sun gaskata, kafirai sun ki. Kafiran nan da suka ki ba su yarda da tashin kiyama ba, Allah ce kalla, wato tsawa ne gare su, sayalamuna, da sannu za su sani, thumma kalla, sannan dai sayalamuna, da sannu za su sake sani. To shine aka ce me yasa aka maimaita?
Na farko da na farko sayalamuna, kuma aka sake cewa sayalamuna. Waɗansu malamai suka ce taukidi ne shi na biyun, ƙarfafa na farko ne. Waɗansu suka ce a ma'anarsa daban, sayalamuna lokacin mutuwa, irin damkar da mala'iku za su yi musu. An gane ko? Walau tara iz yatawaffa allazina kafaru almala'ika yadribuna wujuhahum wa adbarahum wa zuqu azabal hariq. To wannan shine sayalamuna kenan. Sannan summa kalla sayalamuna yawmal qiyama kenan, lokacin da za su shiga wuta. Kun fahimta da kyau? Wato kaga ɗaukar shi a wannan ma'anar kila zai fi faɗi, domin al-asl fil kalam shine at-ta'sis wala yusaru ila at-tawkid. An gane ko? Alam naj'al al-ardha mihadan, Ubangiji ce shin ba mu mayar da ƙasa ta zanto shimfiɗa ba? Wal jibala autadan, ba mu mayar da duwatsu sun zanto turaku ba? Autad jam'i na kalmar alwatidu. Alwatidu shine turke wanda ake daure dabba, ko ka ce alwatidu bil kasri, ko ka ce alwatadu bil fatha, dukkaninsa ɗaya ne, wato luga ce tabbatacciya. Autad jam'in sa kenan. Mun mayar da duwatsu su zanto su ne turaku da suke riƙe ƙasa ba ta raurawa. Wa khalaqnakum azwaja, mun halitte ku nau'i nau'i na halitta. An gane ko? Wato shine waɗansu suka ce azwajan yana nufin jinsi biyu, ga mace ga namiji. An gane ko? Fa ja'ala minhu zawjaini az-zakara wal unsa, wato mace da namiji kenan. Waɗansu malaman suka ce azwajan ana nufin nau'ikan halittar ku, akwai farare, akwai baƙaƙe, akwai dogaye ta fuskar halitta, akwai gajeru ta fuskar halitta, wato shine azwajan din. Waɗansu ma suka ce a'a, ta fuskar halayenku ne, akwai masu haƙuri, akwai marasa haƙuri, akwai masu tausayi, akwai marasa tausayi. Amma dai azwajan ya fi ɗaukan ma'anar kasancewar ku jinsi biyu, mace da namiji, shine wa khalaqnakum azwajan. An gane ko? To nan da aka ce khalaqnakum, ba 'yan adam ne kaɗai ba, har da aljanu a ciki. Su ma jinsi ne guda biyu, mace da namiji, irin yadda ɗan adam yake jinsi da namiji. Sannan kuma sauran halittu na bi ciki, illa iyaka an rinjayar da lamiri na al'uqala, wa aka ce wa khalaqnakum taghliban li janibil uqala, amma yadkhulu fihim ghayrul uqala. Wa khalaqnakum azwaja wa ja'alna nawmakum subata, ko muka sanya barcin ku ya zanto hutu, shine subat, wato raha kenan, ta yadda kowace gaba za ta huta kafin ta tashi. An fahimta ko? Ba dan barci ba da dan adam ya wahala. Barci ke sa kowace gaba na shaɗin ta ya sake komowa. Dan a cikin awa 12 yau na yini, wato zirga-zirgar da kai, gabanka gaba ɗaya duk sun gaji. In aka ce ga waɗansu awa 12 kuma kar ka yi bacci, to gaban kafa ka ba za ta iya ɗaukar ka ba, hannu ba zai iya riƙe ma kofin ruwa ba, dan ya riga ya gaji. Amma lokacin da ka yi barci, to nishaɗi da kuma karsashi sai sake dawowa jikin gaban kuma. Ja'alna nawmakum subata.
وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا.
Ubangiji ce waje annan laila libasa, ko mun sanya dare ya zanto sutura a gare ku da yake lulluɓe ku ta yadda za ku sake a cikin gidajenku da kuma unguwanninku. Waje annan nahara, ko mun sanya yini ya zanto ma'asha, wurin neman abinci, wurin neman abin da za a rayu a kai, shine alma'ash. Wa banaina fawqakum sab'an shidada, sama da ku sai muka gina sab'an shidadan, guda bakwai masu ƙarfi. Me ake nufi da guda bakwai masu ƙarfi? Sammai ɗaiɗai har guda bakwai, shidadan masu ƙarfi. Saboda ƙarfinsu ne Allah madaukakin sarki ce ma tara fi khalqir rahmani min tafawut farji al-basara hal tara min futur thumma irji al-basara karratayn yanqalib ilayka al-basaru khasi'an wa huwa hasir. Ƙarfi suke da shi. Waja'alna sirajan, ko mun sanya wata fitila, ita ce rana, wahaja mai yawan kyalli. An gaje ko? Wato akan ce wahaja fi'ili madi, yahiju mudari'i, alwahju da daure ha'un sai zanto mazdari, ko alwahaju da yawa ha'un din fataha, ko a ce alwahajan, wato wahaja yahiju wahajan wa wahajan wa wahajanan, dukkaninsa mazdarin kalmar kenan. Abin da yake nufi haske da kyalli.
Waja'alna sirajan wahaja wa anzalna min al-mu'sirati, sannan mun saukar min al-mu'sirati daga cikin girgije, ma'an ruwa, sajjajan mai yawan sauka daga sama. Annazulu bi kasra kenan, wanda yake sauka da yawa. Lafazin al-mu'sir asalinsa a larabci mace wadda take al'ada na dab da zuwa mata, sai a ce mata al-mu'sir. An gane ko? Jam'in sa al-mu'sirat. To sai aka kamanta girgije da mace da al'ada ke dab da zuwa, wannan na ɗauke da al'ada a cikin mahaifarta kafin ta fara al'ada kenan. Girgije na ɗauke da ruwa a cikinsa kafin ya fara tsagewa ya fara diga. Shine aljami'u bainahuma, alqadar almushtarak bainahuma. Wa anzalna min almu'sirati ma'an sajjaja, wato ruwa wanda yake mai yawan malala. Linukhrija bihi, dan mu fitar bihi a sanadiyyar ruwan, bi sababihi kenan. Habban, dukkan dangin ƙwaya kamar alkama, shinkafa, wake, gero, dawa, masara, maiwa da sauransu. Wa nabatan, da kuma dukkan dangin tsiro, a cikinsa akwai abincin dabbobi, a cikinsa akwai kayan marmari. A sakamakon ruwa guda ɗaya duk Allah zai fitar da wannan dangin abinci daban-daban, sinwanin wa ghairi sinwan, yusqa bima'in wahid wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukul inna fi zalika laayatin liqaumin yaqilun. Wa jannatin, da kuma gonaki, alfafan, waɗanda suke cike da yabanya. An gane ko? Ay mujtami'atan ashjaruha, wato itacensu sun sarkafe da juna. Wannan ta tashi ta yi rassa, rassan wannan ma ya tashi ya haɗe da na wannan. In kuma ababai ne masu yaɗo a ƙasa, wannan gindin waken ya yi yaɗo ya haɗe da wancan, wancan ma ya yaɗansa ya haɗe da wannan. Shine alfafar kenan, shine wajen natin alfafa.
إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا. إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا.
Ubangiji ce inna yawmal fasli, lalle ranar rarrabewa, wato ranar tashin kiyama, kana miqata, yini ne da ya kasance abin sawa lokaci, an kayyade lokacin kawai jira ake yi zo. Yawma yunfaku fi suri, ranar da za a yi busa cikin ƙaho, fata'atuna, sai ku zo, shine fatakhrujuna min al-ajdasi sira'an, ko kuma yakhrujuna min al-ajdasi ka'annahum jaradun muntashir yasduru an-nasu ashtatan liyuraw a'malahum, shine fata'tuna, duk sai ku fito daga cikin kaburbura afwajan, jama'a jama'a. To a nan suka ce afwajan ana nufin kowane annabi da mutanensa, ga mutanen annabi Nuhu, ga mutanen Annabi Salihu, ga mutanen yawma nad'u kullu unasin bi imamihi, ranar da za a tashi kowane mutane da jagoransu. An gane ko? Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida wa naza'na min kulli ummatin shahidan fa qulna hatu burhanakum fa'alimu anna al-haqqa lillah wa dhalla anhum ma kanu yaftarun. Waɗansu malamai suka ce afwajan ɗin nan wato ana nufin ƙungiya ƙungiya na masu sabo. Ga ƙungiyar yan karta an ezo su zuwa farfajiyar kiyama, ga ƙungiyar yan ludo, ga ƙungiyar yan dara, ga yan wasan sunoka cikin azumi ana kiyamun laili suna sunoka, ga ƙungiyar wane ne, haka za a taso mutane, ga masu cin kuɗin ruwa, ga masu cin rashawa, wato masu abin nan, masu cin kuɗin ruwa da rashawa, duk kowanne a taso mutane, su ne afwajan din. Domin afwaj jam'i na kalmar fawj, idan an ce fawj ana nufin jama'atun minan nas, group din mutane. Kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam yatikum nazir. Afwaj ya zanto jam'in sa kenan. Wa futihat as-sama'u fa kanat abwaba, sai a buɗe sama sai ga ta zama kofofi. Yawma tashaqqaqu as-sama'u bil ghamami kenan, wato za a bubbude kofofin sama. Wasu yiratil jibalu, za a tafiyar da duwatsu, fa kanat saraban, sai su kasance sarab. To menene sarab? Waɗansu suka fassara shi da ƙura, amma asalin sarab shine babu. An gane ko? Domin Sarab shine ka hango ruwa daga nesa, kamar da rana idan ka kalli kwalta daga can nesa sai ga kamar ga ruwa a kwance, idan ka je sai ka ga babu. To da wannan Allah ya kamanta ayyukan kafirai, wallazina kafaru a amaluhum kasarabin biqi'atin yahsabuhu adh-dhama'anu ma'a hatta idza ja'ahu lam yajidhu shay'an. Kaga sarab babu kenan. Suyiratul jibalu, sai a tafiyar da duwatsu, fa kana saraban, sai su zama babu. An gane ko? Waɗansu suna fassara shi da kura, amma babu kawai shi ne. Inna jahannama kanat mirsada, lalle wutar jahannama ta kasance mirsadan. Abinda ake nufi da mirsad, makanur rasdi ko ar-rasadu, da yawa sadun din fataha. Idan an ce ar-rasadu, wato wurin jira. Abinda ake kira ar-rasadu a larabce, dukkan abin da yake jiran ka kafin ka zo gare shi. Kamar ka taho a guje kana son ka tsira, wani kuma na can ya tsare ka da katuwar gora, to ya zama rasad kenan. To wutar jahannama ita ce rasadu, wato madakata wadda take jira. Kaga sai aka ce mirsad ala wazn mif'al, wanda siga ce ta mubalaga. Littagina, ga masu shishigi, ma'aban kuma makoma ce. Labisina fiha ahqaba, za su zauna a cikin ta ahqaban. Al ahqab jam'i ne na al huqubu. Idan an ce al huqubu zamani, waɗansu suka ce zamani kadai ba tare da iyakance shekaru ba, waɗansu suka ce dukkan zamanin da ya kai shekaru 80 shine al huqubu. Ahqaban 80 bayan 80 kenan, so ba adadi. Ina fata an fahimta. Labisina fiha ahqaban, za su zauna a cikin ta zamunna marasa ƙarshe. La yazuquna fiha bardan wala sharaba, ba za su ɗanɗani bard ba. Abinda ake nufi da bard shine sanyi, babu wani abu mai sanyi cikin aljanna sai azaba kadai. In ko akwai sanyin, to sanyin a cikin wuta ka nake son ce, astaghfirullah. A cikin wuta babu wani abu mai sanyi. In ko akwai sanyi, to sanyin ba na ni'ima ba ne ba, sanyi ne na jaura wanda ake kira zamharir, wanda shi kadai ma azaba ce, nau'i ne na azaba. To sai aka ce yan wuta la yazuquna fiha bardan, ba za su dandani sanyi ba, wala sharaban, ba za su dandani wani abin sha ba. Waɗansu malaman suka ce albardu ana nufin barci, shine albardu. Dan a cikin larabci akan ce albardu ana nufin barci. An gane ko? Illa hamiman, sai dai tafasasshen ruwa. Ina da makaranta wannan ba.
إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا.
Ba su da abin sha illa hamiman, sai tafasasshen ruwa, wa ghassaqa, da kuma ruwa wanda yake na gyambo. Tafasasshen wato ruwa na gyambo mai wari mai ɗoyi shine abin shan su. Allah tsare mu. Jaza'an wifaqa, wannan sakamako irin wanda ya dace kenan. Alwifaq da almuwafaqa duk ma'anar su ɗaya. Innahum kanu la yarjuna hisaba, jumla ta'liliya kenan. Dan sun kasance la yarjuna hisaban, ba sa jin tsoron hisabi. Idan an ce gobe akwai hisabi, ba sa firgita, ba sa tsorata. Suna mu'amala da kuɗin ruwa, suna karɓan cin hanci, suna handama, suna babakere, suna duk abin da bai dace ba. Duk wani aiki na tir da wud da Allah wadai shine abin yin su. La yarjuna hisaban, ba sa jin tsoron hisabi. Wa kadzabu bi ayatina kizzaba, sun karyata ayoyinmu matuƙar karyatawa. Wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, Allah ce kowane irin abu mun kiyaye shi a rubuce, shine kitaban. Ahsaynahu kitaban, amma wadan a ce ahsaynahu ihsa'an, sai aka ce ahsaynahu kitaban, sai zanto dama ana kawo mafa'ulun mutlaq na ma'anar lafazi ba na lafazinsa ba. Idan kaga dama ka cewa qa'ada qu'udan, kaga mafa'ulun mutlaq a nan gurin min lafzil fi'li. Amma idan ka ce qa'ada julusan ko jalasa qu'udan, an gane ko, kataba yaktubu kitaban, kaga mafa'ulun mutlaq min lafzil fi'li ne. Amma idan ka ce kataba hisaban, an gane ko, ko kuma wato ahsa kitaban, kaga ahsa a madadin ihsa'an sai ka ce kitaban. Wa kullu shay'in ahsaynahu kitaba fazuqu falan nazidakum illa azaba, ku dandana azabar wuta, ba za mu daɗe ku da komai ba face azaba.
إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا.
Shi lafazin mafaz zai iya yi wa ismul makan ne, wato sai zanto makanul fawzi kenan, shine mafaza, wurin rabauta. Zai iya yi wa masdari ne na faza yafuzu fauzan ko mafazan. Inna lil muttaqina mafaza, masu takawa suna da wurin rabauta, ko ka ce masu takawa suna da rabo, duk yayi. Hada'ika wato kaga zama badal na mafazan kenan. Hada'ika jam'i ne na hadika, kowa kuma ya san meye hadika, shine gona ko lambu. Wa a'naban da kuma wato ainihin inabi shine a'nab. Al'inab guda ɗaya, a'nab jinsin sa da yawa, dan akwai fari, akwai ja, akwai kore, akwai baki, kaga nau'ika ne daban-daban, duk akwai cikin aljanna irin na can. Wa kawa'iba jam'i ne na kalmar ka'ib. Idan an ce ka'ib wato budurwa yar bana bakwai, cikakkiyar budurwa wadda mamanta bai faɗi ba, a larabci ita ce ka'ib. Idan an ce kawa'ib jam'in su kenan. Kar ku ɗauka wai wargi nake yi, haka ma'anar take a larabci, abin da kuma Allah ya tanadan wa 'yan aljanna kenan dan ku ji. Wa kawa'iba da 'yan mata cikakku atraban waɗanda suke tsare kun juna, dan jam'i na kalmar tirbu, tirbu tsara wanda suke ala sunnin wahid, duk shekarunsu ɗaya ba wanda ta girma wata. Wa ka'asan da cikakken kofi wanda yake akwai giya, shine ka'as, kofin da akwai giya irin ta aljanna. Dihaqan cikakke, ba wai an baka rabin kofin ba ne ba, cikakke ne ka sha ko baka buguwa. La yusaddauna anha wala yunzifun. La yasma'una fiha lagawan wala kizzaba. Ba sa jin lagawan, yasasshen zance irin wanda ake ji a mess, irin wanda ake ji a night club. Idan an je, idan an bugu an bugu, ba sai ka ji zage-zage ba. To giyar aljanna ba a buguwa, shi yasa aka ce la yasma'una fiha lagawan, ba sa jin yasasshen zance a shari'a da sambatu da hayaniya, wala kizzaban, ko ne cewa wani ƙarya kake, babu wannan. Jaza'an min rabbika ata'an hisaba, sakamako ne daga wurin Ubangijinka. Ata'an kyauta ce, hisaban mai yawa. Suka ce lafazin hisab bayan ya ɗauki ma'anar mai yawa, wato yana nufin kyautar aljanna za a baka, a baka, a baka har sai ka ce hasbi hasbi hasbi, ya isa ya isa ya isa, to shine hisaban din kenan. An gane ko? Ata'an hisaba kenan, kyauta wadda take har sai mai ita ya ji ya gamsu sannan a tsaya. Rabbi samawati wal ardi, daga wurin ubangijin sama, ubangijin kasa, wa ma bainahuma ar-rahman, da abin da ke tsakaninsu kuma shine ar-rahman mai rahama. La yamlikuna minhu khitaba, mutane ba su da ikon su yi magana a ranar tashin kiyama in an tsaya a gaban Allah, sai abin da Allah ya ce.
يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا.
Yauma ana kaddara uzkur, tunatar da su yauma yaqumur ruhu, ranan da mala'ika Jibril zai tsaya, shine ar-ruhu din. Akan ce masa ar-ruhu, akan ce kuma ruhul qudusi, akan ce kuma ar-ruhul amin. An gane ko? Nazala bihi ar-ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin. Qul nazzalahu ruhul qudusi min rabbika bil haqqi liyuthabbita alladhina amanu ta'ruju al mala'ikatu war ruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu. Ar-ruhu mala'ika Jibril, wal mala'ikatu sauran mala'iku. Ranan da mala'ika Jibril da sauran mala'iku za su tsaya, wal mala'ikatu saffan saffa kenan. Shi yasa aka ce saffan ba sahu ɗaya ba ne ba, mufradi ne, ana nufin jam'i, bi dalili qawlihi wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa, kaga sahun da yawa. La yatakallamuna, ba wanda ya isa yi magana, illa man azna lahu ar-rahman, sai wanda Allah ya masa izini, wa qala sawaba, shi ma in zai magana sai ya faɗi ta gaske, dan ba a ƙarya a gaban Allah. Zalikal yawmul haqq, wannan ita ce rana ta gaskiya, yini na gaske. Faman sha attakhadha ila rabbihi ma'aba, wanda ya ga dama sai ya riƙe tafarki na gari zuwa ga ubangijinsa.
إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه، يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا
Anzarnakum azaban qariba, lalle mu mun tsoratar da ku azaba makusanciya. Innahum yarawnahu ba'idan wa narahu qariba. Yawma yanzuru almar'u, a ranan da dan adam zai kalli ya ga ma qaddama da dahu, abin da hannunsa ya gabatar, wato abin da ya aiwatar na ayyuka na gari ko waɗanda ba na gari ba. Wa yaqulu kafiru, a rannan kafiri zaka ji ya ce ya laita ni kuntu turaba, ina ma a mayar da ni kasa dan kar a min hisabi in huta. Haka kafiri zai faɗa. Ubangiji ta'ala ya tsare mu. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah shi yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.